ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين، وبعد. 'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda malam ya ambata, ni ɗaya ne daga cikin ɗalibai ɗan uwanku. Sai dai kamar yadda kuka sani, musulunci addini ne da ya tanadi mu'awana, taimakekeniya. Akwai buƙata ƙwarai a samu mazaje daga cikin musulmi, kamar yadda Allah ta'ala ya ambata, waltakun minkum umma, lalle a samu wasu adadi daga cikin ku musulmi, ya da'una ila alkhair, da suke kira zuwa ga Allah, suke kira zuwa ga alkhairi, shine ilimin sanin Allah, ilimin bauta ma Allah, ilimin sanin haƙoƙin bayan Allah da kuma yadda za a kiyaye shi. Wannan shi yasa ba za mu ƙyale malamanmu su kaɗai ba su yi ta fama da irin wannan aiki, sai mu ba da gudunmawa ko da abin da za mu iya ba da gudunmawa baya da yawa. Ina roƙon Allah ya ƙara albarka ga wannan majalisi. Kuma ƙwarai na ji daɗi kamar yadda Malam Ibrahim Aliyu ya ambata cewa majalisi ne da aka koyar da rayuwar sahabbai. Za ka ga duk inda aka karantar da rayuwar sahabbai, mutanen ma sai su zama wasu sahabba sahabba haka. Daga yanayin zuwa na sai na ga yanayin natsuwa da alamomi na alkhairi tare da ku. Ina yi muku fata alkhairi, Allah ya ƙara muku albarka. Kamar yadda muka sani, sahabbai wasu bayan Allah ne zaɓaɓɓu da Allah ya ba su matsayi daban-daban. Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe su yabo mai yawa. Daga ciki Allah yana cewa as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina taba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda suka riga kowa, suka tsere ma dukkan wanda zai aikin da'a zuwa ga Allah daga cikin muhajirun da kuma ansar. Muhajirun shugabansu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don shine wato ya sabbaba yin hijirarsu. Sannan Sayyidina Abubakar da ya kasance tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk da akwai sahabban da suka yi hijira zuwa Habasha, duk sun yi ne ƙarƙashin jagoranci da koyarwa ta manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice dai, dukkan wanda ya hijira to yana ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, wannan hijirar da Allah yake magana. Allah sannan sai ya ce wal ansar, da mutanen da suka sadaukar da dukiya, suka sadaukar da komai don su zama custodian na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wahayi. Su ne sahabban manzon Allah na Madina, al-ansar radiyallahu anhu. Wa'annan mutane Allah da kai ne ya faɗi cewa sun riga kowa wajen yi mashi da'a, sun riga kowa imani da shi, sun riga kowa yaɗa addini da tsayuwa da addini. Kuma Allah ya ce shi ya yarda da su kamar yadda suka yarda da shi. Kun ga wannan matsayi ne maɗaukaki. Kai malamai suka ce duk inda aka ambaci wani alkhairi ga muminai, asalin magana sahabbai ake magana. Duk wani abu na yabo da ka ji Allah ya yaba a harko, a lokacin ba wani mai imani sai su. Ubangiji ta'ala yana cewa fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Inda sun yi imani da irin imanin da ku kuka yi ku sahabbai, da sun shirya. Kaga duk inda ka ji an yi wani yabo na alkhairi, wani yayi sadaka, innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Duk ka ji wannan, kadai muna ci da ku dukiyoyinmu da Allah ya mallaka mu ne don Allah, ba mu da buƙatar ku ce mana kun gode ko ku sakanka mana da wani abu. Wayannan bayan Allah ba mu da abun yi musu sai addu'a. Kuma Allah ya cilasta mu muminai siffan muminan da za su biyo bayan sahabbai. Dole ne mu riƙa cewa rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Dole mai imani ya riƙa yi masahabbai addu'a. Bayan ka ce ya Allah ka gafarta mana, kuma ya Allah ka gafarta ma wa'annan bayinka da suka gabace mu cikin imani. Su wane ne suka gabace mu? Ala asal ala asalatul amr, su ne sahabbai da Annabi Muhammad. Kahin kowa ya musulunci, ya yi sallah, ya azumi, ya hajji, ya jihadi, su suka ware. Saboda haka duk mutumin da Allah ya taimake shi yana koyi da sahabbai, to.
To Allah ne ya zaɓe shi, Allah ne ya taimake shi, ya ɗora shi ga hanya mahi kima, mahi daraja. Ubangiji Ta'ala ya sa mu kasance masu koyi da sahabbai a cikin aƙidanmu da ibadanmu da akhlaq namu da mu'amalat tsakaninmu da 'yan uwanmu. Wannan shine duk majalisin da ake karantar da 'yan wa'annan littattafai ana tsammanin alkhairi matuƙa. Don haka ɗan tsokacin da zan yi tsokaci ne na cikin gida, wato matsaloli ne na cikin gida. Mu Ahlus Sunna muna fama da ƙalubale ƙwarai wanda ya kamata mu faɗaka game da shi. Bayan gama karatu, akwai wani littafi da na zo da shi na wani malami da yake magana, Nasihati li Ahli Sunna. Akwai buƙatar 'yan uwa su samu irin waɗannan rasa'il su karanta su. Nasiha ce ta cikin gida. Yanzu malam ya gama mana bayani, sai ka ga mutum ahli sunna amma ba ladabi. Musulunci ya karantar da mu yadda za mu mu'amalanci junanmu da kuma na gabanmu. Hadithi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yake cewa: "Laisa minna man lam yuwaqqir kabirana." Sam baya cikinmu wanda baya mutunta masu mutuncin cikinmu, baya girmama masu girma daga cikinmu. "Wala yarham sagirana." Haka wanda Allah ya ba girma, shi babba ne, amma sai ya zama baya tausaya ma na ƙasa, manzo Allah ya ce baya tare da shi. Shekul Islam Ibn Taimiyya ya fassara waɗannan kalmomi, kalmar cewa laisa minna, yake cewa lafazi ne muhtamal, lafazi ne da ke iya ɗaukan mutum ma ya yi ridda idan ya zama baya mutunta shugabannin shi, kuma yana iya ɗaukan mutum baya shiga aljanna. Mutum yana iya ɗaukan mutum baya cikin mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowanne ka ɗauka za ka ga fitina ce mai girma. Mu kuma ahli sunnan wannan zamani, abin takaici, kamar yadda malam ya ambata, sai ka ga wani lokacin ma 'yan bid'a sun yi mu ladabi game da malamansu. Kuma kamata a ce mai koyi da sahabbai ya fi kowa sanin daidai da aiki da ita. Wannan matsala ce da ya kamata a ce mun waiwaye ta. Duk wanda ya kasance gabanka, ko dai malaminka, ko da girma na shekaru, to ya zama kana mutunta shi. Manzo Allah haka ya koyar da mu. Manzo Allah yana mutunta duk wani mai mutunci a cikin al'ummar shi tun zamanin shi. Haka kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna mutunta dukkan wani mai mutunci a cikinsu. Wannan ne yasa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, saboda kimar da Allah ya bashi ga manzon Allah, sai ya zama mai kima ne ga idon dukkan sahabbai. Suna jin wahala da nauyi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya magana, wani ya ce ba haka take ba. To amma mu yau za ka ga abubuwan sun canza. Muna raddi irin na Yahudawa da Kiristoci na cin mutunci da ta'annuti, wanda ba laifi idan mutum ya yi kuskure a yi mai raddi na hikima, a yi mai rubutu, a aika mashi. Kuma Allah ya sauƙaƙe mana hanyoyin rubutu yanzu. Samun wayan malami ko wayan wani na kusa da shi ka tura wani saƙo baya da wahala. A zamanin da aikawa da saƙo ma yake da wahala, sai an yi sati 2 ko wata ɗaya, magabata rubuta suke kuma da kyakkyawan usulubi. In mutum ya karanta ƙissar Shehu Usman da Shehun Borno, ya san abin da ya faru. Shehun Borno ya rubuta wasiƙa, yana ganin kuskure ne, labari ya same shi. Shehu Usman yana haɗa maza da mata ya karantar da su, ba wai ya haɗe su su zama kusa da kusa ba, irin maza suna nan, mata na can, amma dai a wajen karatu ɗaya. Shi kuma yana ganin wannan ya saba ma daidai, an saba ma sunna, an yi ba daidai ba. Ya tura da takarda da mutuntawa da kimantawa. Shehu Usman ya karanta, sai ba Abdullahi Gwandu. Abdullahi Gwandu ya rubuta mai amsa gamsassa, suka fahimci junansu, da yake ba lokaci mai tsawo. To mu kuma yanzu kai ba ma wani malami ba, amma kana ganin burgewa ka ci mutuncin malami. Idan ya zama dukkaninmu ba mai mutunci cikinmu, to wani irin addini muke yi? Kuma me muke so mu samu? In dai za mu kasance cikinmu ba wanda adda mutunci, kowa so ake a nuna baya da mutunci, kamar yanzu abin da malam yake faɗa, kaga abin takaici ne. Kana ƙaramin ɗalibi, kila ire-irenmu ko kuma waɗanda suke gaba da mu, sai ka dibi shehin malamin da ya shekara 20 ko 30 yana da'awa kayan ma kai ka yi karatun, sai ka zo ka gaya za a yi ka ɓata shi.
Wannan musiba ce mai girman gaske. Ya kamata ahli sunna su sani cin mutunci ba aƙidan manzo Allah ba ce, baya cikin aƙidan musulunci ka ci mutuncin musulmi, musulmi kawai ma ka ci mutuncin shi, wallahi babban aibi ne a rayuwarka. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa man adali waliyan faqad azantu bil harb. Duk wanda ya ƙeya da masoyina, ina yi mai shela ya shirya ya yi yaƙi da ni da shi, ya shirya yaƙi ni Allah da ni da shi. Ku yi wannan, ku kalli girman wannan. Ya kai ka sani wannan malamin da kake so ka aibanta ko ya zama waliyin Allah? Sannan su wane ne waliyai? Allah ya gaya mana inna auliya Allah, lalle waɗanda an masoya Allah, waliyan Allah, alladhina amanu wa kanu yattaqun, su ne waɗanda sun kasance sun yi imani da Allah da sauran rukunan imani, kuma suna tsoron Allah, suna bin dokokin Allah daidai da karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga anan kuskure bai sa a cewa ne ya hita yanzu don ya yi kuskure, yanzu ya hita daga da'irar musulunci ko da'ira ta zama ahlus sunna, don haka bari a ci mutuncin shi. Sai ka ga an waye gari mutane duk sun ci mutuncin junansu. Kuma ko shakku babu, mahi yawan malaman da ake ƙoƙarin zubar da mutuncin su waliyan Allah ne. Idan ko mutane suka tsayi wajen cin mutuncin waliyan Allah, Allah ba zai taimake su ba, kuma ba za su yi nasara ba, kuma za su wayi gari wasu ƙasƙantattun mutane. Allah ya ƙara ma shehin malaminmu Dr. Sani lafiya ya kuma tsare masa imaninsa da sauran malamai. Maganan da ya sati biyun nan magana ce mai kyau, cewa kana kan aikinka na alkhairi, kada haushin wani kare ya sa ka dawo ka saurare shi ya ɓata ma lokaci. Ba daidai ba ne. Lokacin da muke da shi ya yi kaɗan. Adadin malamai da suke karantar da addini, karantarwa gaskiya, karatu tare da aiki, sun yi kaɗan. To ina muka ga damar dawowa muna taima juna raddi? Mu kalli ƙalubalen da muke fuskanta. Yanzu malam yake muku tsokaci game da matsalar bandit a yankin Katsina da Zamfara, wanda ni na da masaniyar da ta wuce tashi. Idan mutum ya san abin da yake faruwa, wallahi sai ya yi nadama samun kanshi a irin waɗannan wurare. Kuma ya san wani tsari ne da Ubangijin da ya mu ne kawai zai iya maganin shi. Zan iya ba ku labari kila abu biyu don ya zama darasi a zukatanku. Ba a kai wata 2 ba, bandit sun dawo kamar ma daga sama aka zubo su da makamai, ba dare babu rana. Ƙauyen da yake da mutum 2,000 ko 3,000, sai a wace ƙauyen gaba ɗaya ba ko mutum ɗaya. Kuma wani ƙauyen yana da nisa zuwa ga gari kilomita 30, 50, kafin su kawo inda suke tsammanin samun gudunmawa. Kuma waɗanda suka yi yawa cikin wannan bala'i mata ne. Mata kuma ɗabi'arsu za ka ga ta ɗauki yaro, ta goya wani, ta runguma wani a nan, kuma kaya suna kanta. A wannan hali suna ƙoƙari su gudu su tsira, bandit sai suka haɗu da wasu. Wata mata tana da kaya aka, tana ɗauke da wani, ta goya wani, tana jan wani ga hannu. Wannan da take ja, ana tahiya ana duka su, su iyayen. Ana tahiya, ana tahiya, wannan yaron ya gaji, ya galabaita, a haka bacci yake yi. Uwar tana jan shi kuma ana yi mata duka, sai ta kawo ga wani icce sai ta jingina yaron. Sai wani bawan Allah yake cewa, ke ba ɗanki cikin shi ma yana cikin masu ƙoƙarin su yi gudun hijira, amma ɓarayi sun riske su, za su tafi da su su yi kidnapping ɗinsu inda suke so. Ta yi shiru, yana cewa ke ba ɗanki, shi kuma bai da lafiyan ma ƙafa. Sai ta ce mai, malam, ba yadda zan iya yi da shi, ni ma yanzu da kyan nake ima jikina, kuma ga wani yaro goye, ga wani a gaba. Ka kalli girman abin da zai sa ya mace ta hankura da ɗan ta haihuwa. Wannan bawan Allah tare da bai da lafiya ya ɗauki wannan yaron. Ni na ga wannan yaron da ido na, bai mutu ba, Allah ya kubutar da shi. Lokacin da muka je inda Allah ya sa waɗanda suka hito, sai ka ga wannan yaron wanda uwarshi ta hankura ya mutu, tunda ba yadda za ta yi da shi. Mu kuma muna nan ba abin da muke sai zagin malamai, kai ka kasa kulla komi. Akwai wata rana irin wannan hali da ake ciki, In mutum zai je irin wannan da'awa, bai neman wani ya rake shi, zai haƙura ne, shi zai ta in Allah ya raya shi ya rayu, in Allah ya ga dama ya mutu. Wallahi na yi tafiya kilomita 18. Akwai inda za ka kaiwa, inda za ka tai sai dai ka aje mashin ka taka ƙasa, kuma koyaushe kana iya haɗuwa da waɗannan ɓarayin, su suke da iko a wannan yanki. Wallahi na yi kuka, na yi kuka, ina jin kamar a duniya ban da ɗan uwa, saboda irin halin da zaka ga mutane, wani ya kwana ɗaya, wani ya kwana biyu, ko abinci bai samu ya ci ba, yana tahiya, mata da yara da kaya, ko takalma a ƙafarsu babu. Wallahi za ka haɗu da wata mace ko zane zanen ta guda take da shi, ko mayafi ba ta da shi, saboda ɓarayi sun shigo garinsu suna ta halbi. Yanzu babu magana ka shirya ko kai wani abu, kawai ya za a yi ka tsira. A irin wannan hali muna nan kwanci, abin takaici da baƙin ciki ya kai so biyu muna yin ƙoƙari muna riskat evangelism, masu da'awar coci sun shiga waɗannan dazuzzuka cikin tsaro, suna ƙoƙarin mayar da musulmai zuwa ga kiristanci. Akwai lokacin da muka samu wani tallafin da zai kawowa, za ka sha mamaki, yana iya kawo abin da bai kasa miliyan ba. Duk dubarar da za ka yi musulmai su taho su yi wannan aikin, ba za su yi ba. Sai ka yi mamaki, wani musulunci na yau muka yi, wani irin musulunci ne? Akwai lokacin da barayi suka wawace ke mutane, irin mutanen daji sun shigo cikin gari, wasu wurin da suka riƙa wurin baccin su rami ne inda in an yi ruwa, ruwa suke cika wurin. Lokacin da Malam Albani suka ziyarce mu na DD, limamin DD yan tumatur, da Malam Rabiu Almisri da wasu 'yan uwa, mun je wani wurin da wata unguwa da yaran da an kashe iyayensu, ba su da iyaye maza. Wallahi cikin yaran wani bai wuce haka ba, bai da uwa bai da uba, duk an kashe su. Shi zai kama gaya ma, muna gudu aka tare aka kashe mahaifanmu, mu kuma muka ci gaba da taya muka zo nan. Halin da ƙasanmu take ciki yanzu wa kenan, amma hankalinmu ko alama bai zuwa wajen, sai harguwa muke ta yi nan, wannan ya zagi wannan, wannan ya ce wannan kaza ne, wannan ya ce wannan kaza ne. Da muka je tare da su Malam Albani, muna kiran wannan yaran, su Albani suna so su yi hoto da su kuma su dan ba su wani abin sadaka. Yaran kowa ba su yarda da shi ba, duk suka ga mutane biyu uku haka suna cikin tsoro, kuma maza da mata. Wannan abin da nake gaya muku haka yake yankin Katsina, yankin Zamfara, yankin Sokoto. A haka ake rayuwa. Limamman da aka halbe da 'yan agaji na Ahlus Sunna wallahi ba su kirguwa. 'Yan agajin Izala waɗanda aka halbe mutum hannu ya lalace, da wanda aka halbe ƙafa. Akwai ɗan agajinmu da aka yi masa halbi ya kai uku. Haka za a ɗauko su a kira mu, ga anan za a zo da su asibiti. In an zo asibiti ba a karɓa sai an samu ɗan sanda, kada ya zan wai ɓarayi ne. Ka san dai disisa 'yan boko, malam ya yi ta faɗa mana can baya, sai a ce kada wai ya zama ɓarayi ne. Kafin mu zo asibiti a kai a yi ma wasu magani, wallahi sun mutu. Wani ko kayan a sauke shi da cikin mota ya mutu, jinin ya zube. Wasu kuma su samu sauƙi su warke, amma ba su iya komi. Muna da list na mutanen da an ka kashe da waɗanda an ka raunana daga cikin 'yan agajin Izala ɗai. Wallahi sun isa, sun ishe mu aiki da su da ɗiyansu in za a taimake su. Kuma za ka sha mamaki, wasu mutanen da za su dinga ba da taimako babba a kai su asibiti su ɗauki nauyi, wallahi wasu ba a san su kai tsaye cikin 'yan izalar ba. Akwai masu yi cikin Ahalus Sunna, Allah ya biya su, amma abin yana da bakanta rai da ban tausayi. In ka ce ku tashi mu tai, ba su zuwa. In ka ce ku taimaka, ba su taimaka, kuma kahirai suna nan tsaye. Za ka sha mamaki yanzu a ce ma arne ya je. Akwai wanda sai da aka bi wasu hanyoyi, wasu suka yi amfani da mukamansu, Allah ya biya su, sannan aka dakatar da sharrin da suke so su kulla. Da haka za su iya ɗaukar ɗiya da mata su mai ƙasashensu. Mutumin da ya rasa gida, ya rasa miji, Ya rasa abinci, ya rasa kwanciyar hankali, kamar yadda malam ya faɗa, me yake jira? Duk abin da ya samu zai riƙa. Ka kwanta kwana ɗaya, kwana biyu, ba gida, ba abinci, kuma ba wanda zai baka, sai wani ya zo ma ce ga abinci, sai a ce ma shi kafiri ne, ga ka amsa. So muna da buƙatar mu tashi tsaye gaskiya. Musulmai da yawa ba su da kishi, ba su da kishi. Allah ya ba mu duk damar da ya kamata a ce ya ba mu, amma ba ma amfani da ita. Abin da ya shahi muƙami na ƙasan nan, abin da ya shahi arziki, abin da ya shahi yawan jama'a, abin da ya shahi ƙasa lafiyayya, duk Allah ya ba mu. Amma very unfortunate, wannan baiwa ba ta yi mana amfani ba. Yanzu da nake muku magana, wallahi baka san iyaka 'yan gudun hijirar da ba su da inda za su ba. Banda ƙananan yara mata da suka shigo suka yi hijira aka mai da su karuwai. Ƙananan yara shekara 13, 14, 15. Wasu lalatattu sun mai da su karuwansu, suna zina da su. Ko arne ne ya ce yana son ta yi zina da ita, me za ta yi? Ba ta da gidan uba, ba ta da gidan uwa, kuma babu abinci. Kuma mutane 'yan kaɗan ne wa'inda suke iya sadaukar da kansu su dinga ɗan ba mutane tallafi. Don ba da tallafin ma kamar yana iya sa 'yan ta'adda su haro gidanka. Sai ka yi da gaske, in kana da tsoron Allah ne sannan za ka yi haka. Akwai lokacin da aka koro irin wannan, wasu mutanen saboda wahala sai ka riƙa su haka su tashi. Muka yi kuwa Allah da rahama ce, wasu daga nan suka taimaka. Masara ce, komi ba su da shi, ko kwanon dafa abinci babu, kuma ba gida. Mutane sun kai kusan mutum 1,000 da wani abu wayanda suka zo da ƙananan yara, wani suturar jikinsu mahi yawansu ita ɗaya gare su. Akwai 'yan uwa da sun taimaka, akwai masallacin Use nan, masallacin Use Market sun ba da gudunmawa. Akwai wani 'yan uwa can wajen Bila, su ma sun ba da gudunmawa ta masara da ake saye, a sayi masara a je a gurza haka nan ana ba mutane. Kuma bidiyotin muke yi ana kallo, ba wai a'a ruha-ruha ake yi ba, sauwa ake yi ga mutanen nan kana gani. Garin masara da za a ɗaure tiya ɗaya ko tiya biyu a ba mutum, zuwa gobe a gaya Allah zai yi shi ɗin ma ba a iya game mutane, sai dai wasu su haƙura su tafi. Kuma muna nan, wallahi wannan maganganun da nake gaya muku sun ishi Allah ya jarabce mu da kowace irin jaraba, kowace irin jaraba. Kuma yanzu da muke wannan magana, halin da ake ciki nan har yanzu ana nan. Ku kalla, barayi sun yi ƙarhin da za su zuwa Federal University su kwashi ɗalibai su taya su, ba a kama ko mutum ɗaya ba. Ko ba haka ake cikin ƙasar ba? Kaga wannan cin amana ce daga wasu daga cikin shugabanni, cin amana ce daga duk wanda adda wani abin yi bai yi ba, cin amana ce ga dukkan wanda yana da tayi, ko jami'in tsaro ne ko jami'in siyasa ne, amma yana da abin da zai yi bai yi ba. Sannan za ka ji mutanen nan wanda suka zauna ga barayin wata ɗaya, wata biyu. Ni yanzu na san mutumin da ya yi 20 wanda dukkaninsu an yi taɓa kidnapping ɗinsu. Sun san yadda ake kashe mutane, sun san dukan da ake musu. Duk wanda aka sako shi ko kwana 2 ne sai an kai shi asibiti. Mutum zai yi tahiyar kilomita 40 cikin daji ba talkami a ƙawashi saboda ya ceci rayuwa ta, ya kai level ɗin da babu abin da zai ci sai ganyen haki, don ya samu miyau ne da ɗan wani abu ya dawo yadda zai iya takawa ya ɗan ƙara gaba. A haka ne wani zai samu ya tsere, wani kuma a cin mai kan hanya a halbe shi mutu. Sai dai ya ba wani in ya gani ya ba da labari ya ce wani kam a yi hankuri sun kashe shi, ko sun ce ku kawo kuɗi kada ku yi wahala an kashe wani. Sannan a san cewa ya mutu. Wasu a samu a yi musu salatul ga'ib, wasu ma ba a samu. Sai dai a dawo ana gaisuwa, wani dai Allah ya karɓi rayuwar shi, Allah ya sa ya cika da imani, Allah ya sa shahada ne, shi kenan wa. Abin da ake ciki kenan. Bala'in da muke ciki a arewacin Najeriya to yana kusa da bala'in da ake ciki a Falasɗin. Domin duk inda aka ce ga bindigogi kana jin amansu ana halbin mutane, kuma ba wanda kaka tsammani ya kawo gudunmawa in ba Allah ba ne, to matsala ai ta kai ƙarshe. Ana iya bi a kashe mutum 20, mutum 30, mutum 50, har sama da haka.
Cikin 'yan awoyi duk a kashe su, ko gona ne a bi cikin gonakin, duk wanda an kaɗu da shi a kashe shi, ko a cikin birni a shigo, duk wanda an kaɗu da shi, ko mace ko yaro, a kashe shi. To wannan musibu ya kamata mu yi tunani game da su. Kuma ba shakku akwai hannun wasu daga cikin 'yan uwanmu na ƙasa, akwai gudunmuwar wasu daga cikin 'yan uwanmu na ƙasa, kuma suna nan suna ƙoƙarin abin da mu ko kallo ne ba mu yi ba, balantana mu yi tunanin me za mu yi game da matsalar. Ni ban san wasu mutane sanannu da ake cewa ga su suna zama ba, suna tunanin ya za a ƙalubalanci wannan matsalar, in dai ba ko cikin gwamnati ba ne, ƙila cikin gwamnati. Allah kai mana gudunmuwa. Su wannan ya kamata ya zama mana darasi. Sannan da yawan mu ba mu da kishi, ba mu da kishi, ba mu da kishin addinin namu, ba mu da kishin shugabannin addininmu, ba mu da kishin makomanmu gobe alkiyama ko kuma zuri'ar da za mu bari. Saboda in muna da kishi, shi zai sa mu haɗa kai. Ka ji ana cewa ai shugaba azzalumi ne, kaza ne, ku matsa kusa da shi mana, ku gano gaskiya ne azzalumi ne ko ku a'a. Misali malamai, za ka ga ana ta ganin laihin malam wane, malam wane, ba a san ya yake rayuwa ba. Ba haka ake yi ba? Wani wai zai ga cewa in ya ba da sadaka ta, ai malamin ne zai canye. To in ya canye, kayi hasara ne? Mi ruwanka? Ba Allah ka ce ka ba ba? Ubangiji ta'ala yana cewa inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya ce ya riga ya sayi ga masu imani, ya sayi rayuwarsu da dukiyarsu. Mi zai biyan su da shi? Shine aljanna. Su ne masu yin jihadi don Allah. To dukiyarmu kamata ya zama ta Allah ce, rayuwarmu ya zama ta Allah ce, ba don rayuwarmu ta jin daɗin rayuwarmu kawai ba. A'a, Allah muke so mu gamsar da shi da rayuwarmu. Muna son mu gamsar da Allah da rayuwarmu. Abin da yake so a yi da rayuwar shi za mu yi, abin da Allah bai so a yi da rayuwar ba za mu yi ba, kuma duk wanda muka iya hana ya yi ba za mu bar shi ba. Allah ta'ala ya ganar da mu. Yanzu misali ga shi na, alhamdulillah, an sa karatun littafi mai mahimmanci, Mufsidatul Qulub, abin da ke lalata zukata, wanda littafi ne mai mahimmancin gaske da ya kamata a ce kowane musulmi ya karanta shi, in ya iya karatun, in kuma bai iya bai nemi malami don ya san abin da ke sabbaba lalacewa, kada ya lalace. To yanzu wannan littafin, ina gaya muku, da arna ne mutum ɗaya zai sayi littafin, ba wai a masallacin nan ba, ƙila duk masallatan garin nan. To amma mu ne yanzu za ka ga wanda suke da dukiyar cikinmu, dukiyarsu ta su ce da su da ɗiyansu, ba su san cin musu za a yi nan gaba ba. A yankin arewa, mutumin da ya mallaki miliyan 10, miliyan 20, miliyan 50, nawa ne yanzu ya koma bara? Wallahi ba su kirguwa. Akwai mutane da yawa da muka san su, da mutum yana da garken shanu, shanu 500 ko 200, yanzu bai da ko akuya, gaba ɗaya an kwashe shanu, kuma an kashe wasu daga cikin ɗiyan da ya haifa. Wani kuma mai kuɗi ne, an kama shi yau an biya kuɗi, an kama uwa ta an biya kuɗi, an kama ɗiya ta an biya kuɗi, har kuɗin sun zo sun ƙare, ya koma bai da shi. Akwai da yawa waɗanda sai mun yi wa da za a yi a kama musu gidan haya, sun ba inda suke, barayi ba za wurin ba zai zaunu ba, kuma ba su da komai yanzu, jiya kuma suna da shi. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi gaskiya da yake cewa ni'matani magbunun fihi ma kathirun minan nas. Akwai wasu manya-manyan ni'imomi biyu da aka kwari da yawan mutane a cikinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya'rifuhunna kathirun minan nas, kuma da yawan mutane ba su san wa'annan ni'imomin ba, ba sa ma kallon su ni'ima. Manzo Allah ya ce as-sihhatu wal faraga. Wa'annan ni'imomi biyu shine Allah ya baka lahiyar jiki kuma ya baka time. Nan gaba kai kana ganin kana tara dukiya don ka yi amfani da ita, sai ya zama baka da time, ba lokaci. Kamar yadda yanzu wani wurin da da ake fi sabilillahi a gina masallaci, yanzu inda za ka zo ka gina masallacin babu mai sallah ciki, mutanen sun wace, an kore su. Ko ba shi kenan ba? Jiya ana fi sabilillahi, limammai wanda yana ba da sallah an halbe shi, wani ya mutu, wani bai mutu ba.
Da mutane cikin masallaci haka an tada sallah, 'yan ta'adda su zo, wani ya kare ga ƙafa, wani kaza, a kwashi mutanen, kuma babu wanda zai iya ɗaukar nauyin su ya kai su asibiti. Sai dai a samu wani gehe bayan Allah suna ta taimakawa talakawa, wasu su kawo abinci, wasu sun ɗan iya wani abu na magani su yi. Allah ya kawo wani ƙila ci bari ya ɗauki nauyin mutum biyu ko guda waɗanda nasu injury ɗin ya yi girma, wasu kuma su mutu. A haka ake ta yi. Abin da muke ciki kenan. Mutanenmu ba su da kishi, jama'a. Kuma manzo Allah ya ce maktubun ala babil janna, ko yana nan rubuce ga ƙofar aljanna, addayuthu la yashmu ra'ihatul janna. Mara kishi ko kamshin aljanna ba zai ji ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna rihaha, lalle kamshin aljanna, la tujadu min mathirati kaza wa kaza, ana ji ne daga wuri kaza zuwa kaza. Malamai suka ce kimanin ta shekara 500. Amma mara kishi ba zai ji ba. Abin takaici da al'ajabi, har yanzu arewa sa a ba da kwangila sai kaga an bawa arne. Sannan idan arna na da makaranta sai kaga har yanzu musulmai can suka kai ɗayansu. Amma na san nan da kila kila babu wannan. Duk musulmin da ya ɗauki ɗa ne kai ma arne, Allah ya isa. Kuma wallahi sai ya amsa tambayar wannan abin da ya ga Allah ran kiyama. Don ba dalili, kamata yayin Islamic communities, ko da ba ku da makaranta, ku kafa mana, ko ba shi kenan ba? Kuɗaɗen da mutum biyar ko shidda za su biya a private school na ɗiyansu ya isa a aza aji a biya malamai. Kuma malaman 'yan uwanku ne. Yanzu kun taimaki arna su ci gaba da mamaye musulunci. Kun taimaki arna economically, tattalin arzikinsu ya bunƙasa saman naku. Kun taimaki arna su yi brainwashing ɗiyanku, ɗiyanku su ɗauka ba wanda adda ilimi sai arna. Haka wani kuke ta yi. Indirectly kuna gaya ma ɗiyanku, mu musulmai ba mu iya karatu ba kuma ba mu san rayuwa ba, arna suka iya. Don haka kun kai ɗiyanku ga arna su koya musu yadda ake rayuwa. Abin da ake yi kenan yanzu. Ku kalli abin da yake bayyanuwa, fastoci suna cin amanan mabiyansu over. Tunda za ka ga mabiyan suna hitowa suna yin magana, su yi wani bidiyo, su yi bayani. Wani fasto ya ba da magani na yaudara an mutu, ko wani fasto ya yi ma wata ciki, ko ya yi luwaɗi da wani. Duk ana faɗin wannan. Da waya ka ga haka ga limammai. To amma kuma bai hana Kiristoci su girmama fastocinsu ba. Mu kuma za ka gani akwai wani issue da ni samu, wai liman in zai yi karatu sai wani wanda ba malami ba ya zo ya gaya ma liman, to kaji kaji abin da za ka faɗi. Kaga wannan akwai hauka. Professionally bai kamata ba in za ka je asibiti ka samu likita arne ya yi investigation game da rashin lafiyar ka, ya gaya ma ka'idodi, ga magani ka sha ɗaya da safe, ɗaya da daddare, ba ka yi mai musu ba sai limamin ka da zai jagoranta ka zuwa ga Allah. Jama'a, ko ba haka muke ba yanzu? Mutum in ya je asibiti ya samu arne shine doctor ko consultant, duk abin da wannan arne ya gaya mai na game da lahiya ta zai yi mi. Me yasa ba za ka yadda da malaminka ba? Kuma hasali ma malaman Ahlus sunna sukan fara cewa Allah ne ya faɗa ko manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi ko magabata. Hadisi yana nan hasan da in ban manta ba Imamu Tirmidhi ya rawaito shi. Akwai shi a cikin littafin wani malami a Sheikh Habibu Ahmad Jibril hafizahullah, wanda ya samu Iyyakum Muhdathatul Umur, juz'i na 2. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk al'ummar da ta walakanta shugabanninta sai ta zan ita ce mahi kaskanci da walakanci bisa ga shugabannin. Ku kalli yadda muka walakanta malaman mu yanzu, wani hali muke ciki. Duk inda ka wuce wuraren arnan nan, kaskantacci suke kallon ka. Ka je kudanci nan yanzu ka gani, ko yankin Yarbawa ba ma na Inyamurai ba, da an ce kai malam ne, kallon ka suka yi ma wani kaskantaccen mutum. Na tafi Lagos, na ziyarci wani dan uwana a shagon shi. Sai ga wani yaron da ban tsammanin ko da ya gama secondary school iyaka ta annan. Sai ya same ni zaune a shagon wannan dan uwana, sai yake cewa, "Malam, I think you can hear English." Turancin ma ba na ƙwarai. Sai ni kalle shi. An gane wannan ko? Sai na fara mai magana, sannan ya dawo yana ba da hankuri. Misali, yan uwanmu dukiyarsu da ilimin waɗanda na fara ilimin ta kasa amfani, sun bar danginsu da jahilci, ta yadda yanzu kai ko dokta ne ko professor, kaskantacce ake kallon ka.
Saboda 'yan uwanka da ke zuwa can ana kallon su kaskantattu, ko sunansu ba su iya rubuta ba. Ko ba haka muke ba? Mahi yawan 'yan arewa a ƙauyuka ba su da makarantu. Mahi yawan 'yan arewa a ƙauyuka ba su da masu da'awa. Domin ko duk da'awar da za ka yi, in babu wani abu na taimakawa, ƙarya ce kake. Ko gaskiya ce? Ku kalli manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu da lokaci. Ya hita da'awar jihadi, sai suka haɗu da wata mata da ruwanta, kuma suna son ruwa su yi amfani. Hadithi ne a cikin Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi ta ba su wannan ruwa su yi arwalla. Manzo Allah ya ta yadda dai in yanke labarin. Aka yi arwalla, ruwan tulun ba su rage ba, suna nan. Manzo Allah ya ce to kowa ya kawo wani abu a bata. Da aka ba wannan matar, sai gashi ba a daɗe ba da ita da mutanen garinta sun musulunta. Babu yadda za a kai da'awa. Ku kalli manzo Allah ya yi kowa kyauta da alkhairi, kai kuma ka zo ka kama cewa Allah ya ce, manzo Allah ya ce, sai ka tashi ka taya ka, ko kuma ka ce a kawo sadaka kai ma. Don Allah, da'awa ka taho yi ko yawo? Tun zamanin manzo Allah mai da'awa ana son ya samu guzugi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wakilci mai zuwa da'awa cikin iyali ne da alkhairi, shi ma kamar yayi da'awa. Wato wanda ya wakilci mai yaƙi, mai jihadi, da'awa babban jihadi ce. Yanzu mutum zai bar gidansa, ni misali ina da iyalin mutum akalla 15 zuwa 20 da dole kullum suna jiran ni in ba su abinci. Sai na bar gidana zan yi sati. To nawa kake tsammanin kuma in kashe aiki na kila ko kasuwanci na, in ba wani zai tsare man ba kuma yanzu ya za a yi? Daga nan in ni guzuri ni yawo na wata guda, sai in yi wata 3 ba zan sake kuma zuwa ba, sai na koma tarawa ko. Kai kuma kana nan kana tsaron shagonka. Bayan Allah ya ce allazina yaknizuna dhahab wal fidda, waɗannan da ke tara nerori da dala, kuɗi, wala yunfiqunaha fi sabilillah, amma ba su ciyar da kuɗin ga aikin Allah. Manzo Allah da kai ne ya ce fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bishara da azaba mai tsanani. Ranar kiyama Allah ya ce za a yi musu mai yuhuma,
يحمى عليها في نار جهنم.
Za a yi musu lalas, za a mai da kuɗin ko nawa ne ƙarahuna na wuta a dinga gasa ma mai dukiyar da ya tara dukiyar bai yi aikin Allah da ita ba. Ana cewa zuƙu ma kanastum li anfusikum, ku ɗanɗana abin da kuka taskace ma kawunanku. Ku ji wannan wa kuma da yawan mu za mu zo mu tattara kuɗin. Wani ma malami ne bai taimakon kowa, don ko kana malami baya nihin kai baka sadakawa. Ku kalli Annabi Shu'aib alaihi salam, yana kiran mutanen sai yana cewa wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum an, ba ni da nihin in saba muku ga abin da nake kiran ku zuwa gare shi. In na ce ku ba abu, to ni ma na bari. In na ce ku yi kaza, ni ma ina nan ina yi, ba ina son ni in ce ku yi ikonci na ba. Yana cewa in uridu illa al-islah mastata'tum, ba ni da manuha cikin kiran ku ga ayyukan alkhairi sai don in kawo gyara gwargwadon iko na. Wama tawfiqi illa billah, ban da dace nauna kaina sai ga Allah. Kun ji yadda magabata suka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka saukar da umarni a tsaye da sallah, wane ne limami? To ya taɓa barin limancin? Sai da Allah ya karɓe shi yana liman, har ya kai bai iya yin tsaye da zaune yake yin sallah, amma yana na yana limanci. Ku kalla fa. Sannan da aka sauke ayoyi a yi sadaka, an fi kumin ma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo duk abin da a hannu ne sai ya ba da shi ya kage. Yace inda ina da wani abu da na baku, babu, ya kage, sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma kullum ya za ka yi ka sa riga mai kyau, ya za ka yi gidanka ya hina kowa kyau, ya za a yi motar ka ta kyau, baka yi tunanin ya kabarin ka zai zama ba. Kuma za mu koma makabarin nan, abin da muka aje shi za mu samu. Yan uwa, wannan abu da nake tsokaci wallahi akwai takaici mai yawa ciki. Kuɗi ba su da amfani. Wani yake cewa da kuɗi da maciji. Kawai in ka samu kuɗi ta ƙoƙari kawa Allah aiki, ka yi ta ƙoƙari, ba sai wani ya san kana yi ba. Can wurin kaga akwai matsala ka rihita, can kaga wata matsala ka rihi wannan, can ga wani wuri can ka yi kaza. Manzo Allah addu'a yake na Allahumma inni a'udhu bika min al-ajiz wal kasal. Ya Allah, ina roƙonka ka raba ni da kasawa, abinda zan yi in ji ban iyawa, jikina kai akwai wahala ba zan iya ba. Manzo Allah yana cewa kuma Allah ka raba ni da mi Kasawa da kuma mi kasala. Wa a'udhu bika min al-bukhl wal jubn. Allah, ina nema ka tsare ni daga rowa da kuma tsoro. Yanzu wani da ya ji ɗa ko bakin gidan shi ne, sai ya shige gida ya haye sili ya ban matar shi. Akwai mijin da ya shige cikin sili irin haka, aka tai da matar shi da ciki. Kuma ka ji mata da juriya fa, aka yi ta dukanta sai ta faɗi, ina mijinta? Ta ce baya nan. Wallahi sai dai aka tai da matan, mijin yana can cikin sili. Abin da ake ta yi kenan. Su mata ba su iya gudu su tsere saboda ba su barin ɗiyansu. Sai dai maza ne za ka ga mutum ya gudu ya faɗa rijiya ko ya faɗa cikin rihewa. An gane rihewa ko? Menene rihewa? Yawwa, rumbu. Wancan ya sani, nan saura duk wasu ba su sani ba. Rihewa rumbu kenan, inda ake ajiye kayan abinci ciki, irin wancan na daɗin nan. Har yanzu kuma yana nan a ƙauyuka.
Rumbu dai aka sani.
Mala Ali ya ce rumbu aka sani. Ai rihewa ko ya fi zama cikakkiyar Hausa. Allah ka yafe mana. Jama'a, akwai buƙatar mu tashi tsaye. Ɗan sauran lokacin da ya rage mana, masu ilimi su ƙara ƙoƙari wajen yaɗa ilimi. Masu dukiya su yi ƙoƙari su ci da dukiyarsu. Allah zai ƙwace dukiyar ko ya ƙwace rayuwar. Jiya mun yi karatu da malam ya tura mu masallacin Area 10. Direban da ya ɗauko mu ɗan uwa ne ahalus sunna. Sai ya ajiye mu da mota zai je ya dawo, yana hita sai aka kira shi, ƙanan shi ya fita zuwa Garki ne ko Gwagwalada? Ba Garki ba, Gwagwalada. Da kai ne ya tafi, da kai ne ya dawo har Bega. Ya ɗauki shatan mota su biyu da shi da abokin shi, yana cewa mai mota, ka rage mana, ni ba na ma jin daɗin jikina. Ashe lokacin da yake magana bai wuce minti 15 ya mutu ba. Sun gama shirya da mai mota sun shiga, ba su kawo Jabi Primary ba, Allah ya karɓi ransa. Aka kai shi wata Arewa Hospital nan wurin ko wata clinic. Kafin a je wajen ma ya mutu. Mutumin da a tsaye da ƙawahu ne na magana nan Bega, within 15 minutes ne insha Allah bai wuce su ba, har Allah ya karɓe shi. Mun tashi karatu, wani baka dawo baya aka yi ce ai malam ga munan, wani ya rasu, Alhaji Sani ya rasu, yanzu mun ɗauko gawar shi cikin mota. Wani sarki a Gombe, wani hakimi, jiya kasuwar garin shi ya zo bakin hwada shi ya aza kujera ya zauna. Mutane na zuwa suna gaida shi, ana komai yadda aka saba. Cikin dare kimanin ƙarfe 11 zuwa 12 Allah ya kawo mai ciwon mutuwa. Daga cikin falon shi a hutu a sa mota har ya mutu. Amma mahaifiyar shi tana kusa, sai su yan uwan suka ga yanzu yanzu su ce mata har ya rasu, za ta iya samun kanta cikin wani hali. Sai aka tuttura aka ce bari a je asibiti, su sun san nan ya mutu. Sai aka dan zagayo cikin gari can, sai wani ya fara dawowa, aka ce hajiya wani dai lokaci ne ya riga yi, yanzu ana nan za a dawo da gawar shi, an je asibiti ma Allah dai ya karɓe shi. Mu ma ba mu sanya ta mutuwar za ta zo ba, wallahi ba mu sani ba. Don haka in mutum yana shiryawa ya shirya. Allah ya gama gaya mana komai. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, Allah ya ce ittaqullah, ku tsoraci Allah, ku bi dokoki ne. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowace rai ta yi nazari, ta auna, ta yi makanta hisabi, mi kai yau don gobenka. Wattaqullah, Allah ya ce ku tsoraci Allah. Wanga bayanin da muka yi, kamar gobe ni ko wani daga cikinmu zai ga abin da Allah yake faɗi, mutuwar ta zo. Ka tsaya kana ta ɓata ma kanka lokaci. Na san wani malami, Allah ka yafe mashi, a lokaci na karatu, in ma dai PhD na shi ko master degree, mun yi sallah tare da shi, mata ta ɗaya, muna yin irin wannan wasa, haba kai ga kanan har yanzu mata guda. Ya gina gida, ya zo ya fakin motar shi a cikin car park na gidan, sabo sabon gida. Wallahi ya shiga mota, yana da wani issue a jami'ar da yake karatu, wai zai je gani. Da yana tunanin ko ya bari sai gobe, ce kai bari da ya je yau don ya samu convenience gobe. Abin yana ɗagawa, ba motar shi ta ita ba, sai ya accident. Allah ya ga dama nan kwano ya cire kan gaba ɗaya. Aka kai shi trauma kwana 2 zuwa 3. Za ka ga in yayi mintuna 5 ya dawo mutum, sai ya minti 20 bai dawo ba. Wallahi zai dawo ya yi magana da kai, ya buɗe ido ya gane ka, sannan shikenan sai ya koma kuma wani yanayi.
Allah ya ga dama ya karɓi rayuwar shi. Allah ka yi mashi rahama. Abin da nake te mana ishara a nan shine mu faɗaka, Allah ba zai ƙyale mu ba. Tun da kuka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ya mutu, wallahi kowa sai ya mutu. Kuma ba wanda ya isa sai an haɗa mai ran da zai mutuwa. Allah ya ce wala tadri nafsun madha taksibu gadan, babu wata rai ko guda da ta san ma aikin da za a sa ta ta gobe. Wala tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu wata rai ko guda da ta san ma ƙasar da za ta taya ta mutu. Yanzu duk ga mu nan, wani inda kake sauri ka je kila can mutuwar take jiran ka ake. Abin da kake tarawa, akwai wani bawan Allah, shi ma musulmi ne, ahlus sunna, Allah ya yafe mashi, yana da dukiya gwargwado, Allah ya ruha mai asiri. Amma da Allah ya tashi karɓar rayuwa ta, ya ga dama ya ɗora mai rashin lafiya ta jinya ba tare da tsawon lokaci ba. Kuɗi suna cikin akawun ɗi ne miliyoyi. Aka je nan wata asibiti babba Abuja, ba zan so in haɗu wurin ba, suka yi referring ɗin shi wata ƙasar waje. Dangi ne suka ce gaskiya wannan kuɗaɗen a biya mai jirgi a kaza ya yi yawa, a bari su ɗauke shi su kai shi wani wuri. Suna ɗauka te ba a kai can wurin ba, Allah ya karɓe shi. Daidai lokacin da ake magana ba za a kai shi can ba, yana iya magana, amma yanzu kowa ya magana ba a sauraron magana shi. Kuɗin naka ne ba, amma yanzu Allah ya ja ma layi, babu kuɗi sun koma na mutane. Ga ka kwance, kuɗi na cikin akawun ɗinka, amma aikin banza ne, baka da iko da su. Akwai wani bawan Allah, Allah ya yafe mashi, baban wani abokinmu, da ƙahawun shi ya ce bari dai ya je asibiti baya jin daɗi, ashe mutuwa ce zai je ya can. Yana zuwa asibiti aka yi yan aune aune, aka yi admitting ɗi ne, aka yi kaza, aka yi kaza. Mun je wurin bawan Allah nan yana motsa baki, dukkanin alamu akwai abin da yake son ya faɗi, Allah ya hana. Yana ishara da hannu kamar ya yi rubutu, ko an ba shi abin rubutun kuma bai iya rubutun. Ni ina hita na kai gida kenan, kamar yanzu daga nan ka je Wuse Market, sai aka kira ni bawan Allah na ya rasu. Abin da nake ta ishara zuwa gare shi a nan shine mu kasance faɗake, mu kasance faɗake. Kada ka taɓa tsammanin wai wannan duniya zama za ka ciki, ka tsaya kana lissafin shekara mai zuwa nake so in yi kaza. Haba bawan Allah, ko saƙon ba ka da iko, saƙon guda Allah bai mallaka ma ba wanda kake da masaniya yanzu naka ne. Duk cikin duhu kake, in Allah ya ga dama yanzu sai ya ɗauki rayuwarmu. Ba mu da wata iko, ba mu da wani abu da za mu yi. Kuma haka yake karɓar rayukanmu ba tare da sai mun sani ba. Sannan haɗari na ƙarshe, bayan mutum ya zo, mala'ika ya zo, ko ka yi laifi ba ka tuba, a lokacin Allah bai amsa. Manzo Allah ya ce inna Allah azza wa jal, lalle Allah mai girma da buwaya, ya qabalu taubata abdin, yana amsa tuban bawa ne in kai laifi ka tuba. Yanzu jiya ka yi ba daidai ba ko ɗazu, ka ce ya Allah astaghfiruka wa atubu ilaik, ko ka yi salatul istighfar, ko ka yi raka'a biyu ka zauna ka roki Allah ya yafe maka, kai ta neman gafar Allah, in Allah ya ga dama sai ya hima. Amma manzo Allah ya ce Allah na yin wannan malam yugargir ala shart, matuƙar rayuwar bawa bata fara hita ba, da mala'ikun mutuwa sun bayyana an fara cire rai, ko ka tuba Allah bai amsa, ba ka ma samun tuba. Yanzu kan muna da dama. Allah yana cewa qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ka ce ya ku bayina da kuka yi ɓanna wa kawunanku, don duk wanda ya ɓanna kai ne yawa. Allah ya ce in ahsantum in ahsantum ahsantum li anfusikum, in kun kyautata kun yi abu na ƙwarai wanda Allah ka so kanku. Wanda duk ya tsaya ya bi Allah, ya yi imani, ya yi sallah, ya yi zumunta, ya yi duk ayyukan da Allah ka so, kada ya ɗauka wai wani ƙwazo ya yi, kai ne ne yawa. Allah ya ce wa in asa'atum falaha, in kuka yi mummunan aiki, kuka yi abin da ba daidai ba, kanka kuka wa. Don ka yi rowa ko kana malami ka ɓoye ilimi, ga ka sha wahala ba ka iya yawo ka karance da mutane, duka Allah ya san abin da kowa ya yi, kuma kai ne yawa zai saka mashi. Don haka jama'a mu kasance faɗake. Na san tuni lokaci ya wuce. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsalkaki zukatanmu. Allah ka sa mu mutu cikin mutanen kirki. Abinda zan rufe da shi, wato na tashin hankalin shiga kabari, kuma ba makawa. Ku dibi tsalkin da Allah ya ba manzan Allah da rahama Allah gari shi.
Amma manzo Allah yana zaune ga kabari, gashi za a rihe wani mutum, ya kama cewa limithla hadha fa'iddu. Kun ga saboda irin wannan matsayi da kowa zai zo, wallahi ku yi tanadi. Yayi ta maimaita hankalin a sa ƙasa a tula saman mutum, babu yadda za a yi, da za a tashe ka kabarinka ba ka iya hita da ciki, ga ka kulle cikin tsumma. In kana da biliyan 1000 a duniya, empty handed za ka koma ma Allah. Haka za ka koma. Da mutum ya mutu mahi yawa sai ka ga hannun shi ma ya buɗe. Sadda ya zo duniya hannu ne jijjimke, in ya mutu shi kenan komi ya tahi, kuma ba abin da za ka tahi da shi sai likawani. Hadithin Barra ibn Azib radiyallahu anhu, mu an zo jana'iza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, yana jiran a kammala wasu gyare-gyare. Ya dona kanshi, yana da wata 'yan sanda a hannunsa, yana tonon ƙasa kamar yadda Barra ibn Azib ya ambata. Can sai manzo Allah ya tada kanshi yana cewa ista'izu billahi min azabil qabr, wallahi ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Yayi ta maimaitawa. Jama'a, babu yadda za mu yi in mun zo mutuwa mu ji sauƙi ko kuma mu tsira daga azabar kabari ko mu je kiyama mu shiga aljanna, sai mun bi umarnin Allah wanda ya saba ma ra'ayinmu. Umarnin Allah ya saba ma ra'ayin kowa, sai dai in kana da imani ka cilasta ma ra'ayinka ka bi abin da Allah ya ce. Ina roƙon Allah ya gafarta mani da ku. Ƴan uwanmu da suka mutu, Allah ka yafe musu. Azzalumai da suke kashe mutane a arewacin Najeriya ba da haƙƙi ba, Allah ka yi mana maganinsu. Malam ya ambata abin da ya shafi sulhu, ba lokacin da zan yi magana game da shi. Wannan sulhu akwai zalunci ciki. An yi ta yi mu a jihar Zamfara, a ba barayi mota, a ba su albashi, sai a kama motar sun je kashin sato mutane da ita. Ina fata an gane wannan. Gaskiya a iya fahimta ta a Zamfara, gwargwadon abin da ya kamata a yi ma barayi na sulhu da su a waccan gwamnatin an yi, amma bai yi amfani ba. Gaskiya bai yi amfani ba. Allah ka yi mana magani. Saboda haka an yi sulhu da mutum ya tafi, an kama motar da an ka bashi don ya ban mutane su zauna laya, ya je kuma da ita yake yi. Kaga babu wata fa'ida. Kuma wannan musibar ta shahi jami'an tsaro da yawa da aka kashe, da aka raunana. Ina fatan mun gane. Matsala dai ce wadda Allah zai mana maganinta, amma abin yana da girma. Allah kai mana magani. Na hangi limaminmu na masallacin Jabiko, Allah ya saka ma malam da alkhairi, da babban shehin malaminmu Malam Aliyu Ibrahim, wanda ba ƙaramin ƙoƙari suke a cikin wannan gari na Abuja ba da ma sauran kewaye, da babban malaminmu Almisiri sai ya dawo ya zaman shi. Allah ya saka muku da alheri gaba ɗaya. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan wuri da sauran wuraren musulunci a Ahlus sunna. Allah, wannan bala'o'i da muke fama da su, ka sa su zama ɗaukaka gare mu ran kiyama. Allah ka cire hannunmu, kada ya zan da gudunmuwanmu bala'in da ke faruwa yake faruwa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babban malami Sheikh Muhammad Bello Talata Mafara, muna roƙon Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi. Babu ko shakka, na san yanzu kowa 'yan uwa jikinsa ya yi sanyi. Yana daga cikin alkhairi idan aka samu baƙon malami wanda yake wani wuri ya zo, to a saurare shi. Za a samu wasu saƙonni wanda a nan ba a san su ba, bare a yi magana a kai. Kamar yadda kuka ji malam ya yi bayani, to gaskiya ne ya faɗa, kuma haka maganar take. Yadda ya san wannan al'amari da ke faruwa, to a cikin 100 ko ɗaya ban sani ba a cikin 100, in za a raba 100, saboda shi khairu shahid ne, shi a gabansa ake yi. Mu ko muna nan Abuja, ko ba haka ba? Illa dai kawai abin yana damun mu ne daga nesa, in mun ji labari sai mu fito mu yi magana. Da yawan ku nan kun san matsayata da yadda nake kausasawa akan zubar da jini. Ina jin na yi hutubobi akan zubar da jini wanda ba zan iya sanin iyakarsu ba, kuma akan waɗannan matsalolin muke wannan maganganun. To amma duk da wannan, babu abin da muka sani da muke iya ba da labari cikakke kamar wanda shi yana wurin. Babu ko shakka, mutumin da ke yankunan da ake wannan fitina a jihar Zamfara da Sokoto, Da Katsina da sauransu. Da yawa za ku je Sheikh Murtala Asada, ɗan uwa mai ƙoƙari daga jihar Sokoto. Idan ba ka mai adalci ba, sai ka ɗauka wani mutum ne mai kullum yana atakin gwamnati, yana magana kan gwamnati. Al'umma ta zaɓi gwamnati ne don ta kare mata jininta da mutuncinta. Ba da haka ake zaɓen gwamnati ba? Maganar da shi Malam Murtala Asada yake yi, wasu ne aka kada su saboda an ga alamun gazawa. Haka ne ko ba haka ba? Sai aka kawo wasu a yau don sun nuna za su iya gyara abin da waɗancan suka kasa gyarawa. Sai waɗannan ɗin suka koma aswa'u, ko dai sun yi daidai da waɗancan, ko sun zama ma sun fi su munana, yana ganin gara waɗancan. To kaga idan malamai suna yi ne domin Allah, kamar yadda shi Malam Murtala Asadan yana cikin wanda ya tsaye a ga an kau da waɗancan a kawo wasu don a samu mai sauƙi, sai ga cewa ba a samu sauƙi ba, da yake yana daga cikin ina kyautata mai zaton mutum ne mai adalci. To waɗannan ɗin sai ya ƙara hawa kansu, abin da ke gwada ba wani abu suka bashi ba jiya ya goyi bayansu. Fahimta ce ya fahimci, to tun da hagu ta ƙi, bari a koma dama. Jama'a, ko muna gane wannan? Don haka wanda baya wuraren Sokoto ɗin da sauran wurare sai ya munana wa Malam Murtala Asada zato cewa yana yawan matsawa. Amma ni ina cikin wanda nake fahimtarsa, kuma ina jin zafin da yake ji, domin raɗaɗi ne na kullum ana kashe al'ummarsa. Jama'a, muna gane wannan? Dole ko kana da imani, duk abin da ke faruwa da ɗan uwanka mumini ka damu. Dole abin ya zama yana me, yana ainihin taɓa ka. Muna addu'a Allah ya saka wa Sheikh Abdulrahman Azamfari, Allah ya saka masa alkhairi. Malaminmu kuma uba gare mu kuma jagora, Sheikh Abdulrahman Azamfari, za ku iya ganin wani bidiyonsa da yake yawo, wanda ya fito ya barranta daga Tinubu da bambancin da yake gwada mana na addini da kuma me na yanki, wanda shi malam yana cikin waɗanda suka goya mai baya, suka tallata shi a fili saboda ya zo da sunan mai Muslim Muslim. Wallahi a yau idan ka zo kana sukan Muslim Muslim, ko ni da ban yi ba ina jin zafi saboda sunan musuluncin. Amma kuma an fake da shi. Ai nan ina jin mun faɗa, ku nan shaidu ne, mun faɗa mun ce ƙarya ake yi, yaudara ce. Don wanda ya ce maka zai baka riga, ka dubi mai ta wuyansa. Wanda ya ce zai maka musulunci, sai ka duba ka ga hal huwa alal islam, ko ba haka ba? Shi yana kan musuluncin? Musuluncin wa ya tsare? To dai aka rinjaye mu, aka munana mana zato, aka yi ta maganganu, wani lokaci mu yi raddi, wani lokaci mu yi haƙuri, aka yi ta tafiya, aka yi abin da aka yi. A yau babu wanda baya ɗanɗanawa a jikinsa. Kwanan nan an yi ƙarin kuɗin mai, ko damuwa ma ba ba. Ga ƙarin kuɗin mai kuma ga alamun layi layin mai. An yi ƙari, yanzu mai ya kai kusan 600, 500 ko 625 da 30, har da 40, har da 50.
Nan cikin Abuja kenan.
Eh.
700 ma da wani abu.
To idan ka koma can arewa, fitinar ta wuce haka. Sannan abinci ya yi tashin goron zabin da bai taɓa yi ba. Wal aswa ma fi zalika, abin da shi Sheikh Azamfari yake bayani, wato yadda aka fifita kafirai waɗanda suka ƙi Muslim Muslim, to yau su aka ɗau mukamai aka ba su, har suka fitar da sanarwa cewa sun gamsu dai yanzu lallai tafiyan nan su aka yi wahala. Da kansu sun fitar, sun gamsu, sun daina suka. Ko kwana-kwanan nan na ƙarshe, mutum 14 da aka ba mukami, mutum uku ne musulmi ciki, ukun kuma biyu daga nan, ɗaya daga can. Kun fahimci karatun ko buɗe? Ai kun gane abinda wato shi zalunci kowa yake yinsa sunansa mai zalunci. Me nake so in kawo muku? Shi Sheikh Azamfari da ya goya baya jiya, yau ya fito ya nuna abinda muka yi zaɓe domin sa ba shi ake yi ba. Kaga ya kuɓutar da kansa. Wannan shine irin kishin shi ma Malam Murtala Asada. Jama'a, muna gane wannan? Idan kaga wani mutum ya fito yana kishin al'ummarsa, ana kashe mutanensa ko ana cutar da su, ya nuna damuwarsa, ka yi ƙoƙari ka fahimce shi.
Kar ka munana masa zato cewa ai wannan baya son ka. A'a, wallahi jama'a, duk mai imani, abin da ke faruwa a Sokoto, abin da ke faruwa a Zamfara, abin da ke faruwa a Katsina da sauran jihohi, abu ne na ɓacin rai. Ni dai a tarihin bibiya da nake yi da kuma kafafen yada labarai, ban san ƙasar da ake kashe mutane ba jininsu ya tafi a banza irin Najeriya. Eh, musamman dama ta arewa. Wannan abin da ake, ai 'yan kudu ba za a yi musu shi ba, ba zai ma yiwu ba. Ai an san inda za a yi. Ba washe ce kura ta san gidan mai babban sanda. Ba za a yi musu wannan ba dan ba za su karɓa ba. Kana iya yin wannan abin ne daga Kaduna abin da ya gaba. Muna roƙon Allah wannan yanki namu ya zaunar da mu lafiya. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala wannan tunatarwa da ya mana, Allah ya zaunar da ita a cikin zuciya mai ba mu ikon aiki da ita. Kasancewar lokaci ya riga tafi, insha Allah nan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.